Amma me yasa ya kai har 15,000 a wasu wuraren buhun simintin?
A mu ba mu da wannan labarin har ya kai 15,000, sai dai in kuma a kasuwa ne nan suke sama da farashin. Amma mu dai mun zauna da gwamnati kuma mun yarda cewa siminti ba zai shige farashin 7,000 ba zuwa 8,000, ya danganta ga inda za a kai maka delivery. So akan wannan muka tsaya. Eh, to a gaskiya mun jima da siyar da fulawa to kamfanin Olam. Wataƙila ba mu yada labarin ba ne ba da kyau da muka yi ba. Yau ya kai shekara 5 da muka siyarwa da Olam, kamfaninmu da ke producing da abubuwa game ga wannan fulawa, taliya, ita kanta fulawan, wannan semovita, gabaki ɗaya duk ba namu ba ne. Amma wanda sunayenmu da kuke gani a kasuwa, a cikin agreement da muka siyawa da Olam kamfanin nan, za su ci gaba da amfani da kamfanin da sunanmu zuwa wani lokaci. So ya kamata a ce, ina ga nan da shekara ɗaya haka, ya kamata su daina amfani da suna. Amma duk kayan fulawa da kuke gani a kasuwa ba na Dangote Group bane ba. Mun siyarwa da Olam kamfanin shekara 5 kenan yanzu.
Amma kamar kuna da ta cewa kafin wa'adin ya kai na shekara ɗaya a daina amfani da suna naku wajen saisaita farashin, saboda ana cewa Dangote, Dangote a koda yaushe.
Eh, ana faɗa ne saboda a cikin yarjejeniyar da muka yi da su kenan da muka tashi siyan musu kamfanin. So shi sa suka ci gaba da using wannan suna. A cikin harka abinci, abin da muke yi yanzu siga ne da gishiri, shi kadai muke, sai kuma Dangote Classic wannan seasoning, sai shinkafan mu, shi ba mu fara ba, amma muna tsammanin a cikin wannan shekara ko shekara mai zuwa, insha Allah za mu fara.
So me yasa 'yan kasuwar suke cewa ku ne da laifi na samun tsadar sai da yake hauhawa? Me yasa yake hauhawa a yanzu a kasuwanni?
Well, zancen wannan dala ce. Kasan da yake ce a Najeriya yawancin abubuwa duk shigowa ake da su. So shi sa dole dala na sama, dole harkar cost ya sama. To kaga in cost ya sama kuma, ai ba sana'ar da take yin sana'a dai ta faɗi, ko kowa yana so da riba, ko ya ce ce daidai ya yi ta. Wallahi don harkar wannan dala ɗin ne, amma mu kanmu abin bai mana daɗi yanda farashi da komai yake sama, amma abu ne da ban mu da wannan control a kai. Amma insha Allah na san Allah zai kawo mafita sau.
Za ku sauƙaƙa kenan nan gaba?
To ai ba mu bane.
Ku kuke sarrafa sukarin?
Mu muke sarrafa, amma kuma a dala muke sayarwa. Daga inda muke siyowa ba sa siyo mana a wannan naira, ko ba haka ba? Shi sukarin da muke siyo da shi, raw sugar din, daga wannan Brazil ake kashi. Kaga a dala muke biyan su. Gishirin mu ma, crude salt, daga Brazil muke kasu. Shine matsalar, komai shigo da shi ake. Simintin mu ne kadai ake a Najeriya ba. Shi kuma siminti, duk wata harkokin sarrafa simintin ya zama na siminti, a dala muke. Gas a garin nan a dala ake biyan shi. Truck da muke kawai kwastomomi, a dala muke siyo ta a shigo da su. Spare parts ne, tires, menene, komai a dala ce.
A hirar da aka yi da Fatima Dangote, wato ta yi wani bayani inda take buɗe baki take cewa farashi da ya kai naira 15,000 na buhun siminti, ta ce ba su da masaniya haka, sai dai abin da ta sani a wannan lokaci shine abin da ta tabbatar da shi, ta san cewa suna sai da buhun siminti ga 'yan kasuwa naira 8,000 ko kuma 7,500, amma kai shi naira 15,000 wannan daga 'yan kasuwa ne, kamar yadda take jawabi. Tuni dai dama ake ganin cewa buhun simintin ya yi kamari, inda aka duba da yadda tsadar shi take a wannan lokaci. Wannan dai tsadan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallo, musamman ma a lokacin an dai shasha ƙorafi da kamfanin Dangote. To amma a shi matsalar tana wajejen 'yan kasuwa, shi yasa ake ganin cewa tsadar rikitai tana da yawa. Tuni dai an yi ma Fatima Aliko Dangote, wato an mata tambayoyi da yawa, inda aka tambaye ta musamman ma tsada da ake gani ta ɓangaren kayan abinci, inda ta yi magana cewa shekara 5 kenan su da rabansu da wannan kamfani. Hasali dai wasu sun karɓi sunayen kamfanin su ne suna amfani da su, amma tuni suka saida ma Olam su, amma yanzu ba sa da wani wato abin da za su iya kira kataɓus a kan wannan kamfani, kawai dai da sunan suke amfani. Abin da suka san suna sarrafawa musamman ma a wannan lokaci shine siga da gishiri, amma sauran karikitai da ake ganin ana rubuta sunan Dangote ba sa da hannu, kawai dai sun yadda ne a yi amfani da sunan kamfanin Dangote. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ake ta ƙorafe-ƙorafe da shi. Abin jira a gani ce shine tuni dai ake ɗora ma dala. Dala na ɗaya daga cikin abubuwan da ake ganin cewa kayan masarufi na tsada, don ko a jawabinta ta ce dala na ɗaya daga cikin abubuwan da suke ɗora su a cikin wani yanayi idan aka yi duba da yanayin yadda dalai komai da dala suke siye ba da naira ba. Inda za a dawo da sayan naira, to suna ganin cewa za su samu sauƙi. To yanzu dai abin jira a gani shine a wannan rayuwa da ake ciki, shin ko za a samu sauyi ko kuma shugabanni za su iya bakin ƙoƙarin su.